Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Hatsabibin Yaro. Na marubuciya Amira Adam. Hajiya Nafisa ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Halifa ya tsuke fuska ya ce, "Inno, don Allah dare fa yayi yanzu, kar ki tashi makota, ki bari zuwa safiya, in ya so duk yadda za a yi sai a yi, amma sai magana kike da ƙarfi, haba don Allah, dama akwai wanda ya miki dole ki zauna ne? An sai don Allah ki ɗauko madoki ki bashi ya doke ni kawai ya rage zafi. Wallahi duk masifar ka babu mai hana ni tafiya a daren nan, shi ma uban naka zan kira shi, idan ya ce ba zai zo ba na yi tafiya ta cikin duniya. Dama wa nake da shi? Allah na tuba, daga Allah sai ma'aiki." Da sai ba cikin kosawa ta ce, "Inno, don Allah ki haƙuri, zuwa safiya idan fa aka kira daɗi yanzu sai ya ɗauka wani abu ne, kin san yana da hawan jini, kar a tayar masa da hankali a yanzu a samu matsala." Ino sakin baki ta lokaci ɗaya ta ɗauki wani salati gaba ɗaya suka tsaya suna kallonta, sai da ta dire ta ce, "Nusaiba, amma Allah wadaran kike kam an yi ganta lalliya. Ban san wace irin yarinya ba ce mai mugun alƙaba'i. Aniya bi aniya bi aniya, aniyar ki tafi ki. Salisun kike jawo wannan mugun ciwo saboda ɗiban albarka, to bakin ki ya faɗa kanki muguwa kawai. Anya ma kuwa ke jini na ce kuwa kike nufi na da sharri, amma dai an yi mara da'a." Halifa ya shigo ɗakin cikin takaici, amma sai ya tausasa murya saboda ya san in dai a haka ne sai su kwana Ino bata daina musu sababi ba, ya ce, "Ino, wa ya halicce mu ne muke wa muke bautawa?" Ino ta kalle shi baki a sake ta ce, "Halifa, kafirta ni za ka yi? To wallahi ko ubanka da addini na ya gani, balle kai ganta lalle." Halifa bai kula ta bai ci gaba da cewa, "Ki dubi girman Allah Inno, ki yi haƙuri zuwa safiya, kin san dai Allah ya fi kowa, na haɗa ki da shi, ki bari zuwa safiya mai maganar." Inno ta ce, "Au, Halifa, haɗa ni za ka yi da Ubangiji na? Wallahi ba da ban Allah da ba dan Allah ba da a daren nan zan tafi kowa ma ya huta, tunda bani da kowa, bani da mai ƙaunata." Gwaggo ta fara matsa kwalla ta ce, "Rakiya, kar ki mun haka, saboda Allah idan kika shiga gari ina zan kama, ina na sani wa nake da shi, mu bi kaɗai fa muka rage, ke ma in kika tafiya zan yi." Ino ta taɓa baki ta ce, "An sai dama wace alaƙa gare mu, na san dai uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, bayan haka fa. Da kin san da haka kina ji Halifa na kwashe min albarka kika yi shiru saboda rashin ɗa'a, wallahi kun ci daraja ɗaya, amma zuwa safiya zan ga uban da zai hana ni na tafi." Ta ƙarasa matsar ƙwalla ta ce, "Dama na sani sai ba ƙaunar zamana take ba, ba ya sani ma ko ita ta turo ɗanta ya tsorata ni dan na bar gidan jikana." Nusaiba za ta yi magana Halifa ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ino, yanzu koma dai me yake yi haƙuri, ba dai daɗi kike so a kira ba, to Allah ya kai mu safiyar, duk abin da kike so za a yi." Ino ce ta ce, "Shikenan, Allah ya kai mu, kuma wallahi tas a kunnensa duk ɗiban albarkar da kuka yi min." Tana gama faɗa ta koma ta kwanta. Gwaggo ma ta koma ta kwanta. Halifa ya karasa bakin gadon sai ba yana shafa jaririnsu cikin so da ƙauna. Gwaggo ta ɗago ta tafa hannu ta ce, "Halifa, wata sabuwar salawaitin fasarar za ka yi wa 'yar mutane a gaban, wallahi a hirɗinka. Fita ka ba mu waje, ba na ce maka yarinyar nan haramiya ka bace har sai ta yi 40." Halifa tsaki ya yi zai yi magana, Ino ta ɗago ta ce, "Halifa, wannan jaraba har ina kai, amma gaskiya albasa ba ta yi halin ruwa ba. Lokacin da uwarka Halima ta haife ka sai da ta yi wata 2 cir a gidansu, za ka fice daga ɗakin nan ko sai na ɗebe maka albarka kowa ya huta." Halifa kamar ya yi kuka saboda takaici ne sai ba za ta yi magana ya mata alama da ido. Cikin takaici ta gyara kwanciyarta ta kwanta. Halifa ya fice yana kunkuni. Washe gari da sassafe Ino ta fito falo ta fara kwalawa Halifa kira. Cikin bacci Halifa ya fara jiyo muryar Inno na kiransa. Guntun tsaki yayi ya ƙara jan bargo ya rufa, bai yi aune ba ya ji ta fara buga ƙofarsa da ƙarfi tana cewa, Halifa, ka kira min ubanka ka ce ina neman sa maza maza ya zo. Halifa ba yadda ya iya ya fito fuska tsuke ya karɓi wayar Inno, ya nemo mata lambar mahaifinsa ya kira. Inno na jin an ɗauka babu ko sallama ta ce, Salisu, dan Allah maza ka zo gidan nan. Ga ɗanka sai tijara yake min tun tsakar dare, ka zo ka bi min haƙƙina. Don maganganun da ya gaya min ƙirs ya rage ciwon zuciya ya kama ni. Wallahi ko maƙiyina ba na fatan a gaya min kwatankwacin abin da Halifa ya gaya mini. Daga can ɓangaren Daɗi ya ce, gaskiya bai kyauta ba, amma ki yi haƙuri Inno, me ya faɗa miki ne in yi masa faɗa. Inno ta saki baki ta kalli Halifa cikin kufula ta ce, Allah ya tsine wa faɗan da za ka yi masa Salisu. Nan take ta rushe da kuka ta ci gaba da cewa, yanzu da ɗiban albarkar da ɗanka ya mun, ya faɗa kawai za ka yi masa saboda rashin ɗa'a, ka yi zaman ka na yafi, dama na lura ba ƙaunata kake ba. Ka fi son ɗanka a kaina. Wallahi daga yau Salisu ko a mafarki karin ƙara ganin ka a gabana. ‘Yar uwata sai ta ishe ni rayuwar duniya, dama tare kuka gani da ita. Allah na tuba, dama wace tsiyar kuke bani, ‘yar uwata dama ita ce rufin asirina. Dadi ya ce a yi haƙuri, gani nan zuwa yanzu. Inno ba ta jira jin ƙarashin zancen ba ta kashe wayar. Halifa na tsaye ya cika fan banda rara babu abin da yake aika mata. Inno kallonsa ta yi sheƙeƙe sai kuma ta wuce kicin ta ɗauko muciya. Daidai kafafuwan Halifa ta zauna ta ajiye muciyar ta ce, idan baka min duka ba ka raina ubanka Salisu, kuma wallahi bari ya zo gidan nan a gabana sai na sa ya kwashe maka albarka kowa ya huta. Halifa ya ja dogon tsaki ya ce, wallahi bari Daɗi ya zo ba zan iya ba, dama ke ce dolansa, haba wani irin abu ne tun farar safiya ke addabi mutane. Ya karasa faɗa yana wucewa ɗaki. Ino baki ta saki take bin bayan Halifa ta ce, wallahi za ka maimaita a gaban ubanka bari ya zo. Miƙewa ta ta wuce kicin za ta ɗora ruwan shayi. Bayan ta taɓa shayi katuwar tukunyar farfesun kaji ta ɗauko da niyyar ɗumamawa, amma sai jin tukunyar ta yi yau. A razana ta buɗe tukunyar farfesun ya ce, ɗauke ni inda kika ajiye ni. Babu abin da ta gani sai taunannin ƙashi da romo ɗan kaɗan. Ture tukunyar gefe ta yi ta fito ta rabka wani uban salati, gaba ɗaya suka fito hankali a tashi. Ino kallon gwaggwa ta ce, wani jikar mutum huɗu, yanzu an sai ki rasa me zaki aikata sai ɗiban albarka da nuna halin rashin ɗa'a. Halifa fuska ba walwala ya ce, me ya faru kuma? Kankance ido Ino ta yi ta ce, a hirɗinka da shiga tsakanin zumunci mara ɗa'a ba da kai nake ba. Idan kuma na ƙara jin bakinka to wallahi sai na kwashe maka albarka, sai idan ubanka ya zo duk abin da zai yi min ya mun. Tana gama faɗar haka ta wuce kicin ta ɗauko tukunyar kaji da ƙarfi ta dire ta a wajen ta ce, duba min nan kajin da ka kawo jiya da yamma ga su nan har sai ta cinye. Gaba ɗaya zaro ido waje suka yi. Halifa cikin mamaki ya ce, kaji biyar ɗin da na kawo jiya su ne aka cinye tashi ɗaya. Gwaggwar rushewa ta da kuka ta fara ƙoƙarin ɗauko wayarta da ke cikin jakarta. Tana ɗaukowa ta ce, Halifa maza kira mun uban yarinyar nan. Halifa jiki ba ƙwari ya karɓa ya nemo mata lambar mahaifin Nusaiba. Yana ɗauka gwaggo ta ce, na dabo duk abin da kake yi maza ka bari kuma ka taho da hukuma, wallahi mai raba ni da Rakiya sai kotu tunda ni za ta laƙa wa sharrin maita. Salawaitin cin mutunci daga na zo gidan jikata. Abba ya ce to ki yi haƙuri gwaggo, insha Allah an jima zan zo. A asali gwaggo ta ce idan har sai an jima za ka zo ka bari na dabo na yafi tunda kai baka damu da martabar mahaifiyarka ba. Zan tafi wajen hukumar da kaina. Ai na Allah ba sa ƙarewa tunda baka ƙaunata. Da sauri Abba ya katse ta ya ce ai ki yi haƙuri ina nan tafe yanzu. Tana jin haka ta katse wayar gaba ɗaya. Inno shewa ta ce a haye Allah na dawo in ji kishiyar mai yaji. To wa zai cinye naman idan ba ke ba? Kin san ta tun muna yara ke kura ce. Ko kuma kya nuna min ɗiban albarka ki kira na dabo. Wallahi idan bai zo da majalisar ɗinkin duniya ba sai na kwashe masa albarka. Haushi ne ya kama Halifa cikin kunci ya ce, da Allah ku yi mana shiru, haba da Allah, tun ɗazu sai abu ɗaya kuke, ni kam gaskiya na gaji wallahi. Allah idan su daɗi suka zo, tasa ku za su yi a gaba ku tafi, ni ba zan iya ba. Kwana ɗaya kacal kun ƙi ku bar mu mu yi bacci cikin natsuwa. Nusaiba ta ce, To wai ku dan Allah banda abin ku me aka yi muku na kiransa Abba? Idan zaman nan ɗin ne ba kwa so, kawai sai ku koma mazaunin ku. Inno kallon tsaf ta yi wa Nusaiba sannan ta mata da kuwa ta ce, gidanku ja'ira mara ɗa'a, korar mu kike yi ni da ‘yar uwata? Wace uwar muke ci a gidan naku da har kuke koran mu? Halifa ya ce, Inno yanzu mu da maganar nama, wannan kajin fa ba abin wasa ba ne, wallahi tsoro ya kama ni. A ce kaji guda biyar babu daga yamma zuwa safiya. Inno ta ce, gane min hanya da ya ji kana, ni kaina na fara zargin anya babu wata a ƙasa kuwa. Halifa na shirin yin magana suka ji ƙarar fashewar abu a ɗakin Nusaiba. Da sauri suka nufi ɗakin. Zanin Inno har yayi niyyar yana niyyar faɗuwa. Suna zuwa suka samu kwalaben turaren ta ne a ƙasa. Baki suka buɗe suna mamaki. Gwaggo ta ce, Halifa, kuna da ɓeraye ne a gidan nan? Nusaiba ta ce, gaskiya ba mu da ɓeraye, amma na yi mamaki ya aka yi har kwalabe suka farfashe haka. Inno ta waiga ta kai kallonta ga jaririn Nusaiba da ke kwance kan gado ta ce, Halifa, ka san Allah wannan ɗan ƙundalan na fara zarginsa saboda na ga ɗiba albarkarsa ido biyu. Anya jinnu ba su shafe shi ba kuwa? Halifa ya tsuke fuska ya ce, gaskiya ba na son irin wannan Inno, ya za ki dinga alaƙanta min ɗa da aljanu, ba na so, kawai daga kwalaben turare sun zubo sai ki ce ɗana ne, wai me yaron nan ya tsare miki ne? Inno ta riƙe baki ta ce, ubanka ya tsare min Halifa, ka kiyaye ni fa, ina nuna maka annabi kana rintsa ido, wallahi duk ranar da ya nuna maka ɗiba albarkarsa za ka yi bayani da bakinka. Gwaggo haushi ya ishe ta ta ce, Rakiya, wai wannan sabon salawaitin ruɗewar me ya same ki? An yi aljanu ba su buɗe miki idanu ba kuwa? Ke sai ba ɗauko min shi ma in yi masa wanka, kar wannan ruɗaɗɗiyar ta ƙara ruɗa mu. Gwaggo na faɗa ta fice ta haɗa ruwan wankan jariri. Halifa ma ficewa ya aka bar Nusaiba da Inno. Nusaiba cire masa kaya ta yi ta wuce ɗakin da Halifa yake don ta ɗebo kayan jariri. Inno na zaune ta ga jaririn ya buga tsalle ya miƙe tsaye. Dafe ƙiyarsa ya fara wani irin zagaye yana yi yana kwalalo mata idanu. Sai ya yi gaba kamar zai hau kanta, sai kuma ya yi baya ya buga tsalle. Ihu Inno ta fara yi tana tafi a guje, fitsari na bin ƙafafuwanta. Da gudu duk suka fito da ganin abin da ya faru, gaba ɗaya suka fara jero mata tambayoyi kala-kala. Inno ji ta yi bakinta ya yi nauyi. Kallon ƙofar ɗakin Nusaiba take tana nunawa, da sauri Nusaiba ta shiga ta ɗauko jaririnta. Ana cikin haka suka ji bugun gida, da sauri Halifa ya je ya buɗe. Motocin Dadi da na Abba ne kusan tare suka ƙaraso, suna shigowa falo suka gaishe da su Inno sannan suka zauna. Dadi ya ce, Halifa, Inno ta gaya min abin da kai mata, me yasa kake yi wa mahaifiyata haka ne? Yanzu idan ɗanka ya girma za ka ji daɗi ya wulaƙanta mahaifiyarka? Inno ta ce, gaya masa dai, wallahi Halifa ba shi da ɗa'a sam, albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wallahi da niyya ta kwashe masa albarka kafin ka zo Halifa. Halifa ne ya ce, insha Allah Daɗi za a kiyaye, kuma idan babu damuwa ko ce da su kawai zuwa gida. Dadi ya ce, dama a kiran da Inno ta min kenan, to ita Nusaiba wa zai zauna da ita? Inno ta takura ta rabka salati. Ta ce, yanzu Salisu iyaka za ka min da gidan ɗanka saboda na zo zaman da baro? Idan ka tafi da ni gidanka wace uwar za ka bani? Me bana ci a gidan nan? Wallahi Salisu duk cikin jikoki ban yi sa'ar jika kamar Halifa ba. Bakin cikin cin kazar kake min a hirɗinka wallahi. Ko a mafarki na kuma jin wannan zancen sai na kwashe maka albarka, sakarai mara ɗa'a kawai. Yo idan ban zauna wa jikana ba wa nake da shi da zan zaunawa? Kai ni fa na zo kenan zuwan sojan Badaskare, kuma ka ɗebo min kayana takanas ka kawo min gidan nan. Dadi dafe kansa ya zai yi magana, Halifa ya ce, maganar gaskiya ni kam ba za ki zauna min a gida ba, tunda kuka zo gidan nan baccin kirki ba na samun isasshe. Abba ya masa da kuwa ya ce, gidan ku Halifa, sai Inno kake gaya wa haka? Dadi ya gyara murya ya ce, Inno ta to kiran da kika min ya kike me yake so a yi? Inno ta daga kai sama kamar mai nazari ta ce, ɗanka nake son ka min iyaka da shi, kar ya ƙara shiga sabgata. Ai ina ce jikata ce ta yi ko? Dadi da Abba suka gyaɗa kai. Inno ta ci gaba da cewa, to ku ce ya haɗa ya nasa ya nasa ya bar gidan nan, idan mun tafi ya dawo.
Halifa ya watsa Inno rara, suka haɗa ido, ta rushe da kuka. Gwaggo ta kalli Halifa ta ce, "Ni lafi Quraish, aniyarki ta faɗa kanki. Uwartawa kake yi wa wannan mugun kallo, to ko ruwa ta kur. O yau na ga sabon salawaitin mugun hali ido biyu. Anya na daba wata rana Halifa ba zai rufe mu da duka a gidan nan ba kuwa?" Halifa saki ya yi miƙe zai bar wajen da sauri, Inno ta riƙo gefen rigarsa ta ce, "Dawo, wallahi sai ka zane mu kawai. Gwanda ka zane mu a gaban iyayenka, kar sai sun tafi ka kwashe mana albarka." Sai kuma Inno ta fashe da kuka, ita kuma Goggo kamar haɗin baki suka share ƙwalla. Abba ne ya kalli Halifa ya ce, "Da aka zauna." Halifa ya cika kan farmar zai fashe, ya zauna a gefen Abba. Da ya sako daga kujera ya da ƙasa ya ce, "Gwaggo, don Allah ku yi haƙuri, kun san yaran nan sai an yi haƙuri." A asali Inno ta katse shi ta ce, "Allah ya tsine wa haƙurin albarka, mun dinga haƙurin."